Ka yi haƙuri, ina da zaɓi, shi kaɗai nake son in aura.
Ita mace allura ce a cikin ruwa, kar ki manta da haka.
Ni ba allura bace a cikin ruwa, domin mai rabo ya daɗe da ɗauka ta.
Kar ki sakankance da haka, domin bai ko ba aure bane.
Amma kai ka san cewa nema cikin nema haramun ne?
Na san da haka.
Me yasa ba za ka yi aiki da hakan ba?
Saboda ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda na kasa haƙuri da ke.
Aiko ya zama dole ka yi haƙuri.
Ke tawace.
Ruhin Mijina.
Menene dangantakanka da Nabila?
So.
So kuma?
Kina mamaki ne baiwa Allah?
Bana mamaki idan ka ce kana son ta, amma tabbas zan yi mamaki idan har Nabila ta amince da soyayyarka.
Me yasa kika ce haka?
Ruhin Mijina.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Me yasa ka zo neman aurenta?
Ba ni da mugun nufi akan Nabila.
Ba zan auri wani bayan shi ba.
Wanda ya mutu ba ya riga ya mutu.
Tabbas akwai wani abu a zuciyarka.
Na da yana ƙaunar Nabila tun kafin ta yi aure. Har ta yi aure na kasa manta da ita.
Me yasa ka kashe Habib?
Ruhin Mijina.
Neman aure na ya zo yi.
Waye wannan?
Gani.
Ruhin Mijina.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulaƙanta gwanda su tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya ni wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buƙata inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buƙata lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin ba.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron.
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba.
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na daɗe ina tanadin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma, wallahi ban san shi bane. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba ID ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a sabbi. Wanda kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Ina ba zai yiwu ba.
La subhanallah.
Ɗana ne fa, ɗan autana ne.
Wannan garjejen ƙato haka.
Sahibul Muƙalƙal.
Ka fito ka gaya min gaskiyar abin da ka sani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ni ban san wani tuggu da aka kulla ba.
Hankali na bai a kwance yake ba.
Sai in rufe ido na a matsayin ban gani ba.
Wato ainihin ka san tsiro kala-kala ne.
Musamman akan Hajiya.
Wannan idan ka yi shi zai yi amfani sosai.
Ustaz ne mai taka tsantsan ne, sannan kuma mai tsoron Allah ne, amma fa a zahiri, a baɗini kuwa zuciyarsa fal take da son abin duniya, amma a ƙarshe mai kwaɗayin ya jawo masa, duk a cikin shirin Sahibul Muƙalƙal.
Yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu sai dai in farka an ganna a lahira.
Ban taɓa tunanin Hajiya ta san kamo yaro kamar ka ba wallahi.
Da ai ya kaɗan ka gani gundun gundun.
Ka fita daga cikin sabgar hajiyoyin nan.
Wallahi.
Wai sa bakinka a ciki?
Inda ba dan aure sunna ba ne ko.
Wallahi yanzu sai in samo tsabga in tsatsabga ma ita.
Ha baya sahibul muƙalƙal.
Ai wallahi ka gama da Mr.
Ka tsaye da saje kamar na Allah.
Wallahi ba wannan magana.
Domin duk wanda ya ganka a haka ba zai tunanin kai ɗan musulmi ba ne.
Ka ga Mamuda.
Mamuda tsura kake kira na? Ina cikin babban matsala.
Ka taɓa mun waya?
Ba zai taɓa yiwuwa ba ai.
Kawai da ka aure Hajiya shikenan sai ka ƙyale ni kuma.
Har ya zo ya gaji da kirana ya tafi.
Minti ɗaya.
Ke kina yi mun faɗa.
Sai in ɗauke ki salin alin.
Saboda yana miki muzurai shi yasa kike jin tsoro ba za ki iya gaya min yadda aka yi ba?
Zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Za ka rayu da ni, za ka mutu da ni.
Keɓewa da namijin da ba muharramin ki ba.
Zargi na kake yi?
Haramin ne a addini.
Kamfanin Brothers Oil Multimedia ke sake gabatar muku da wani sabon shiri, Fil Aleda, Sahibul Muqalqal.
Yaudararsa kawai ta yi da kuɗi ta aure su, shi kuma da yake kwaɗaye ne ya biye mata.
Ya dinga kwana inda iyalai na suke?
Kawai sai abin da ta ga dama take masa.
Baligi kamar wannan.
Kada in ƙara zuwa in shiga cikin gidansa, wai saboda ina kalle masa mata.
Mamudan ne ya gaya maka wannan kalmar da bakinsa?
Wata ran zai iya ganin matata babu hijab.
Me a ciki?
Kai baka da hankali.
Sahibul Muqalqal. Shiryawa Ali Bet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Ji Sharif.
Ya za ki fito haka san kankan ba tare da kin sa hijab ko niqab ba?
Babanka ne fa.
Shi baban an gaya miki na daban ne?
Ni fa babanka ne fa.
Zuciya ba ta da kashi ina gaya miki.
Nace ka ci gidanka nake da kai.
Ka shigo min gida sun kankan haka.
Kar ka manta fa.
Wato ainihin ban gaya maka ka dinga ba da gaba tsakaninka da Hajiya ba.
Ba ka ga tsakaninmu ba?
Sahibul Muqalqal. Wannan shiri zai fara zuwar muku 1 ga watan Fabrairu a tashar Makira TV, kuma zai ci gaba da zuwa duk ranar Litinin. Sahibul Muqalqal.
To menene dalilin zuwanka gidana?
Duk duniya ban ga wani namiji da Hajiya take ƙauna ba sama da kai.
Hasbunallah. Ko magana ba za ka yi min ba.
Amma ni baka da iko da ni.
Ka san shi ɗan ƙauye.
Yanzu Hajiya a matsayina na mijinki.
Ina mijin yake?
Wato ainihin lissafi ni kawai kuma sai a lissafe ni?
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asram.
Welcome, welcome, welcome. Ba za ka fuskanci halin da nake ciki ba.
Cikin me yasa mace ta auri mutum?
Wane shege ne kuma?
Sahibul Muqalqal.